بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Na'am, subhanahu wa ta'ala ya ce, balitta ba allazina zalamu, bari su dai waɗanda suka yi zalunci sun bi a hawa ahum, soye-soyen zuciyarsu, bi gairi ilimin, ba tare da ilimi ba, ta hanyar yi ma Allah shirka, yi ma Allah abokin tarayya. Ai jahili na suna jahilai, la ya kufum shay'un, babu abin da ya kame su. Fal'alimu rubbama rada'ahu ilmuhu anil hawa, shi malami da yawa ilimin shi yakan tsawace shi ya babbin son zuciya, ko ya so ya bi son zuciya sai ilimin shi ya tsawace shi, sai dai in ya ƙi aiki da ilimi. Nan ne Allah ka zargin malami ya koma jahili, kamar yadda Allah ya ce can ga wanda atainahu ayatina fan salaha minha, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fan salaha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-gawin. Kaga wannan kenan ne, wato mutumin da an ka ba ilimi sai kibin ilimi, to wannan shine. Amma in ba haka ba, mai ilimi ilimin yakan tsawace shi ya babbin son zuciya. Wa amma jahilul muttabi'u lil hawa, amma jahili wanda ka bin son zuciya, fala yurdi'uhu shay'un, babu abin da ka tsawata shi, sai ci gaba da abin da ya ga dama aikatawa. Shi yasa subhanahu wata'ala ya ce, faman yahdi man adallallahu, wa zai shiryar da wanda Allah ya batar? Ai la hadiya liman arada Allahu dalalahu, ai duk wanda Allah ya nihin batan shi babu mai shiryar da shi, shikenan. Allah tsare mu. Wa ma lahum min nasirin, ba su da masu taimako su hana su daga azaba Allah, kamar yadda nan duniya ba su da mai shiryar da su, to la nasira lahum fil akhirah, lahira ba su da mataimaki. Na'am.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala ya ce, watan fa'aƙim haka, ka tsayar da huskarka ba da ma ballagta, bayan ka isar da manzanci, ai isrif kullaka liddini, ka juyar da dukkanka, ka juyar da huskarka ga addini, ai ila da'atillahi, zuwa ga biyayya ga Allah madaukakin sarki, hanifan, kana makarkaci, ai ma ila an gairihi, kana mai karkace ma waninsa, ai gaira multafitin ila siwahu, kada ma ka waiwaya zuwa ga waninsa. Ai akhlis ya Muhammad dinaka lillahi anta wa man tabi'aka, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tsalkake addinin ka don Allah da kai da wa'anda duk sun ka bi ka, komi za a yi a yi ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina, kaga ikhlasi kenan. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Nan dai shine ikhlasi. Komi za ka yi ka tsai da huskarka lillahi liddini hanifa, ga addinin ga wanda yake hanifi. Menene ma'ana hanifi?
Addinin da ya karkace daga waninsa, wata addini madaidaici kenan ne. Wata abiru bil wajhi, fassarawa da an kai waje haka ba a ce ya daka ba, li'anna man ihtamma bi shay'in qawwama wajhahu, duk wanda ya kula da wani abu sai kaga ya daidaitar da huskar shi, muqbila alaihi, yana mai huskanta ga wannan abin. Fa huwa tamsilun lil iqbali wal istiqama alaihi, kawai misali ne ga huskanta, watan huskanta da kuma tsayuwa akan al'amari, wal ihtimamu bihi, wal ihtimami bihi, da kuma kulawa da shi. Sai Allah ya ce shi addinu hanifan ɗin nan, hanifan ɗin nan fidratan lahi, halitta ce ta Allah. An yi mashi wasali sama akan igira'i, wata an sani abin da duk an kai zo da shi akan igira'i to za a yi mashi wasali sama, cinnawa shi igira'i. Fidratan lahi, halitta ce ta Allah. Ai ilzamu ma jubiltum alaihi, ilzim watan kulzimci na lazima yalzamu, kulzimci ma jubiltum alaihi min alqabiliyya lil iman, ku kulzimci abin da an ka halicce ku akai, abin da an ka halicce ku akan shi na huskanta da karɓar imani, allati fadaran nasa alaiha, wadda Allah ya halicci mutane akan ta, shine addinin musulunci. Saboda hadisin Abi Huraira daga Annabi alaihi salatu wassalam, ma min mauludin yuladu illa alal fidira fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, rawahu al-Bukhari. Babu wani bawa wanda za a haifa face an haife shi akan sunna, akan addini. Duk ɗan da an ka haifa, ko Kirista na haife shi, ko Yahudawa na haife shi, ko mushrikai, balle musulmi, to asali bisa ga addini an ka haife shi, bai da wani laihi, ya hito yana musliman lillahi, ya mika kai ga Allah. In ya zo nan duniya, iyayen shi ne kamar da shi ba Yahudi ko Kirista ko arni ba majusi, amma dai shi Allah sadda an kai shi an yi shi lahiya lo, an halicce shi a matsayin watan bisa ga fidira. Wannan shine fasara ta farko. Wakila hiya lil ahadi fi alamil arwa, an ce wagga aya can abin da an ka saba, alƙawalin da an ka yau can cikin alamil arwa, wanda an ka karanta wa iz akhadha rabbuka, lokacin da ubangijin ka ya riƙa daga bani adama zuriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala, to har zuwa ƙarshe. Shi ma an yi wani alƙawali sadda Allah ya tara mutane baki ɗaya can alamul arwahi, tun ba suna jikunkuna ba, ba ni ne ubangijin kuma? Suka ce bala, Allah kai ne ubangijin mu. Ya ce ta abin da aka gudu an ta ƙulu yawmal qiyama inna kunna an haza gafilina, kada ranar alkiyama ku ce mun mance da wannan ne. Sai Allah ya ce la tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah, ai addinin Allah. Ai la tugayyiru tilkal fidira, kada ku canza wannan halitta. Khabarun bi ma'anan nahi, nan labari ne Allah ya bayar amma da ma'ana hani. Ai la ya qadiru ahadun an yugayyirahu, ai wani bai da ikon ya canza fidira Allah. Zalika dinul qayyim, wancan fa shine addini daidaitacce tsayayye, shine tauhidan lillahi. Addinin musulunci abin da yasa ya zama addini tsayayye shine addinin tauhidi, ba a shirka da Allah da komai. Za a ba Allah haƙoƙansa, a sifanta shi da sunayen shi, watan sunayen shi tsalkaka da sifofin shi maɗaukaka. To wannan shi at tauhidi, kuma shine haƙiƙanin tauhidi baki ɗaya. A zalika dinul qayyim walakinna aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba, ba su san zalika ba, li ikhlalihim bin nazar, sun ɓata dibi as-sahihi, sun bar dibi sahihi, sai suka zo suka bar addini na daidai, sun ka zo da abin da ba daidai ba. Na'am.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Munibina, suna masu komawa, ilaihi, zuwa ga Allah. Al'inaba nan ta tuba, watan tuba da komawa da al'amari ga Allah. Munibina, suna masu komawa, ilaihi, ga Allah madaukakin sarki, marata ukhra, fi ma amara bihi, cikin abin da ya ba da umarni da shi, wani ha anhu, ko kuma abin da Allah ya hana. Halun min damiri, wanga hali ne wai alhali munibina fi nasibin, ya shiga cikin nasibi na fidirata ɗin nan, fidiratan lahi.
La min fa'ili aqim, ba daga fa'ilin watan abin nan, la min fa'ili aqim, ba daga fa'ilin aqim wajhaka ba, fa aqim wajhaka. Wa kaunu khidabin nabi sallallahu alaihi wasallam khidaban li ummatihi, zamowar duk maganar da an kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani, an yi magana ne da al'ummarsa, sai in wani dalili ya nuna cewa khususiya ne. Kada nan take a karanta aya sai wani mutum ya ce, "A'a, ba mu aka nihi ba nan," ko kuma "Ai Annabi kadai ne aka nihi." A'a, babu inda za a faɗi wannan sai in an samu dalilin da ya takaitar da abin a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. To nan za a samu khususiya. Ita hususiya nassi ka tabbatar da ita da waƙi abin da ya kasance. Wani wuri kaga da ya ce magana aure, sai ce khalisatan laka min dunil mu'minina, kai ɗaya mun ka ba wannan dama banda muminai. Kaga kowa mata huɗu zai yi, ba wanda adda ikon ya wuce, kuma kowa an lizimta mashi rabon kwana ga duk mutumin da adda mata biyu, dole sai ya raba kwana, amma banda Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi an ɗauke mashi, sai dai shi ya ga dama alaihi salatu wassalam, saboda adalcin shi da tausasa masu matan ya raba kwana. To duk da ire-iren wannan ne inda aka gane hususiya daban, wurin hususiya daban, wanda kuma nassi zai zo ya faɗi hususiya, kuma abin da zai nuna ami, ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisaa. Kaga da shi da kowa, watan tun da shi ne manzo, to Allah zai ba da umarni sai ya biyo ta bayan shi ya sa da shi, sai ya haɗa muminai baki ɗaya. Wa huwa bi itibari shumulil hukum la fi tajwiz jam'i lamirihi, unzur Gayatul Amani. Ba wai wajen halatta ai jam'i ga lamirin ba. Malam ya ce koma cikin tafsirin Gayatul Amani. Wattaquhu, ku ji tsoron Allah, wa aqimus salata, kuma ku tsai da sallah. Ɗaya daga cikin wuraren da Ubangiji cikin Alkur'ani mai girma ya ta magana a tsaye da sallah, a tsaye da sallah, a tsaye da sallah, ga sunan bijit kuma da lafuzza daban-daban. Wala takunu minal mushrikin, kada ku zamo wa daga mushrikai. Wal af'alu salasa, duk waɗanga ayyuka guda uku, ma'dufatun ala nasibil muqaddar, an yi mata araba ta ne, an raba ta ne ga wani harafi mai wasali sama wanda babu shi, amma ƙaddarta shi za a yi. Sai Allah ya ce,
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Kada ka zamo daga mushrikina, minal lazina, daga wayannan. Kaga an yi badali daga minal, watan kada ka zamo daga cikin mushrikina, minal lazina, daga wayannan, farraqu dinahum, suka rarraba addinin su. Menene rarrabawa? Amanu bi ba'dihi wa kafaru bi ba'dihi, suka yi imani da sashen addini sun ka kafirce ma sashi, inda ya masu daɗi su ɗauka, inda bai masu daɗi ba su yi jiwa. To wannan wani nau'i ne na kafirci, a yi ma addini Zaɓi Sonka. Inda Alƙur'ani ya yi daidai da kai sai ka ce Alƙur'ani ya yi, inda Alƙur'ani bai yi daidai da kai ba sai ka nemi a yi jiwa da Alƙur'ani. Abin mamaki, sai ka isko hatta da wani musulmi, in dai kan ra'ayin shi da abin da ya kaso, to kaga yana jayayya da nassin Alkur'ani ko kuma nassin sunna ingantatta. Wannan wani nau'i ne na hitawa daga addini. Ka zo kana jayayya da abin da ya tabbata nassi ya inganta, Alkur'ani ne, amma sai ka zo kana jayayya, ko kuma hadisi ya tabbata ka yi jayayya da hadisin don ɗaya ya saba ma ranka. Kai wane ne? Ina kai wane ne da zaka cewa don addan nassin Alkur'ani ya saba ma ranka ka dawo kana ƙoƙarin yi ma Allah gyara, ko kuma ka dawo kana ƙoƙarin ai bai yi daidai ba? To wannan haɗari ne kuma barin addini ne. Min allazina farraqu dinahum aw kullun zahaba ila ra'ayin, ko kuma rabuwa da addini, kowa ya tafi ga nashi ra'ayi a ba addinin, ga abin da addini ya ce, wannan ya tafi zuwa ga nashi ra'ayi. Wa qara'a Hamzatu wal Kasa'i faraqu dinahum, watan su shi su abin da sun ka karanta, innal ladzina faraqu dinahum, waɗanda sun ka rabu da addinin. Kaga farraqu sun ka rarraba addinin, faraqu sun ka rabu da addinin. Rabuwa mazmumiya ita ce da gangan mutum ya bar karantarwa addini, ya ƙirƙiro bid'a, ya bi ta, ya raya ta, ya yi kira zuwa gare ta, ya yi mata matsayi cikin addinin, ya ma ce bid'a sunna ce, ya ce ma bid'a ta hi sunna. Wannan kaga farraqu na mutum da gangan rarraba addini.
Da gangan mutum ya ƙirƙiro wata jama'a, ya ƙirƙiro wani ra'ayi, ya karantar da mutane, ya biɗi mutane, ya yi kira, ya yi da'awa har ya samu jama'a, ya kafa mutane ba bisa daidai ba. Duka in an duba yanzu, tun a da akwai Almilal wan Nahal na Malam Shaharastani, wanda ya gwadi milal addinan ga sunan. Wasu addinai ma wani zai shiga ɗaka ya ƙirƙiro addinin kuma ya samu mabiya. To ga sunan, da kuma waɗanda a'a daga musulunci an ka raɓa, sai an ka hitar da su, an ka mai da su addini. Shi ma Ibnu Hazm ya yi Al'ahwa'u fil Milali wan Nahal. Tun kahin su gaba ɗai, Sidi Abdulkadir Jeli ya rubuta littahi a Guniya, wanda shi ma ya ƙoƙari ya faɗi ga firaku, ga milalu ɗin da dama. To nan saboda an samu wasu milalu waɗanda babu su a wancan lokaci na waɗanga malamai, to sai an ka samu waɗanda na rubuta littafin nan mashahuri, mujalladi 2, Al-Mawsu'atul Muyassara fil Adyani wal Mazahibi wal Ara'il Mu'asira. Sunan na ɗan minci kaɗan. Watan yana nan juzu'i 2 ne, wanda dukkan wasu addinai da ra'ayoyi da mi na wanga zamani wanda sun zo bayan wucewa waɗancan malamai, to duk ya zo da su. Kaga can a cikin Almilal wan Nahal ba ka samun Ƙadiniya. Kaga wanda watan Ahmad Gulam ko Gulam Ahmad wanda ya zo da ita, wanda Ingila ta kafa, mutumin Indiyan ya raya ta har ya samar da mutane har sun kai yawa duniya, wanda kiyasin su sun yi mutum miliyan 100 tuntuni. Amma duk gaba ɗai. To ga sunan, za ka isko ga sunan daban-daban, ga irin su Baha'iyya, irin su Babiya, ire-iren su ga sunan duka, wasu sun kafa kuma an yi ƙoƙari, an yi tsaye, an karantar akan haka nan. To shine ya ce ga wata ƙira'a faraqu dinahum, ai ma sun ka ba addinin, wa kanu shiya'an, sai sun ka koma firƙa-firƙa, kullu firqatin tushayi'u imamaha. Asalin a ce masu shiya'an, kowace jama'a tana rakiyar imaminta, abin da addaidan shi, shi addaidai, ko da bai daidai wurin Allah da manzo ba. Wannan shi shi'an kenan. Ka yadda ko yanzu a musulunci idan ka ce ka sa wani gaba, kana iya barin magana Allah don magana shi, kana iya barin ingantacciyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don fahimtar wannan, ba fasara shi da tawilin shi ba da ijtihadi, to bacewa za ka yi. Domin nan take za ka wayi gari ka fada cikin bid'a, ka bar sunna. Wannan kenan. To shine ya ce cikin fasarar firakan ɗin nan, tushayi'u imamuha allazi adalla, ko wacce za ta rakki imaminta wanda shine jigon wanda ya batar da ita, shi wannan imam din. Kowace ƙungiya da ka gani karkatatta a duniya, to akwai imaminta. Shi yasa in ka karanta shi wannan littafi wanda mun ka faɗi ɗazu, Al-Mawsu'atul Muyassara, kowace irin ƙungiya zai faɗa maka ga asalinta, ga wanda ya kafa ta, shikenan magana ta ƙare. Imamul Qurtubi ya ce tawilin Abu Huraira da Aisha da Abu Umama, Allah ya yarda da su, shine min allazina farraqu dinahum, ai annahu li ahli al-qibla, cewa wagga aya ga musulmi ake, da musulmi Allah yake magana. Amma su wane ne? Min ahli al-ahwa'i wal bid'i, masu bin soye-soyen zuciya da bid'o'i na aqida. Wannan shine, wato domin bid'o'i na aqida sai su sa a hita daga tafarkin sunna, a bar tafarkin sunna, a zo da abin da Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba, sallallahu alaihi wasallam. Akwai Rabi'u bin Anas wanda ya ce asali ahlul kitabi min al-yahudu wan nasara su aka nihi da wannan, shine magana Qatadatu da Ma'amar. Ali ibn Abi Talib, watan shi ma sai shi adda asalin faraqu dinahum ɗin nan, shi ma wa qara'a zalika Ali ibn Abi Talib, shi ma haka yake karanta faraqu dinahum, ai allazi yajibu ittiba'uhu wa huwa tauhid. Sun ba addinin su, wanda ya wajaba su bi shine tauhidi. To har zuwa fasarar cewa annal asi lillahi, da can da ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace jama'a suna farin ciki da abin da a wajen su kawai, babu ruwansu da na wani, suna farin ciki da abin da ɗaya a wurinsu. Asalin tahazzub wanda shari'a bata yadda da shi ba kenan, ka yadda da abin da ɗaya an naka shi a daidai. An fahimta? Shi yasa Akwai ikhtilaful mashru'u, saɓani wanda an shar'anta shi, ana samun shi tsakanin sahabbai, Allah ya yarda da su, an samu saɓani, da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, duk akwai saɓani. Magabata suna da saɓani, a duba Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali, kai ayi ta tahiya ma malamai suna da saɓani, har a kawo irin su Dan Fodiyo, ga ma iyaka sabanin fahimta tsakanin Dan Fodiyo, Shehu Usman bin Fodi, da babban almajirinsa na hannun damarsa Abdullahi bin Fodiyo. Wannan duk gashi nan saɓani. In ka diba wani wuri zaka ga wuraren da suka yi saɓani. Malam Muhammadu Isa Talata Mafara cikin littafin shi na Daular Usmaniya, in ya zo zaka ga ya jawo maka waɗannan wurare wanda an ka samu su waɗannan saɓani. Shi ma nan Mujazu Tarihi Shehu Usman bin Fodiyo na Malam Abubakar Ibn Muhammad Sodangi ya ɗan kawo wannan nau'o'an saɓanin da suka samu tsakaninsu. To malamai ma yanzu manya, kibarul ulama yanzu, ko a ƙasa mai tsarki za ka ga fatawa guda, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Shi Ibn Usaimin, Allah ya mashi rahama, yana nan bisa ga fatawa irin su Imamu Maliki da sauransu cewa in mai ciki ta sha ruwa saboda lalurar ciki za ta ranka azumin, za ta ranka azumi. A lokacin da Albani, Allah ji kanshi, shi ce wadda shi wasu cewa a'a, ba ta ranka azumi, watan ciyarwa ɗaya za ta yi. To dole dai za ka yi ta samun saɓani akan irin wannan. Za ka samu saɓani tsakanin Ibn Usaimin da Albani game da kiran sallah, as-salatu khairu minan nawmi, ina ne ya kamata a yi shi. To da ma koyaushe dai sai ka samu irin wannan saɓani, babu ran da za ka iya cewa. Kuma ko yanzu in kana sauraron malamai da fatawoyinsu za ka ji saɓani, abin da wannan zai ba da fatawa ya za akwai ɗan saɓani, ko kuma shi wanga ya zaɓi ɓangare kaza ya rinjayar. Abinda adalci ga mai ba da fatawa, in ya kawo ya faɗi fahimtar kowa, sai ƙila wancan zai ga cewa a to wanci ya zaɓi maganar wanci wane. Wannan kenan. To irin wannan ba shi an rarrabuwa cikin addini ba. Sannan ba yana cikin rabuwar da an ka hana cikin addini ba a kafa ƙungiya don taimaka ma addini ko wata cibiya don a yi ma addini aiki. Wannan ba kuma illa ba ne. Ai Shehu Usmanu Dan Fodiyo, abin da a sunan mutanen shi jama'a. Jama'a, wata jama'a ce ya kafa don su zo su taimaka ma addini, yadullahi ma'al jama'a. Amma ƙungiyancin shi a illa. Menene ƙungiyanci? Ka ce banda ƙungiyarka kowa ba daidai yake ba. A'a, banda abin da ka fahimta, fahimta kowa ba daidai ba. Kuma ko da mutum ya yi daidai ko wata ƙungiya ta yi abin ƙwarai, in ba taka ba ce, ba na ƙwarai ba ne. A'a, wannan shi aka ce ba ƙungiyanci, ba a son ƙungiyanci. A'a, abin da dai an tan madogara, abin da ya tabbata, wannan shi sunna ce tabbatatta. To ita sunna tabbatatta ba mazhaba ba ce, ba ƙungiya ba ce. Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ji kanshi, ya ce ka sani wa ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ƙungiyar kowa ba ne, ba mazhaba kowa ba ne. Ba ka ce mashi mazhaba, shi yanke gardama ne, raba gardama. Abinda ka sa a samu mazhaba wurin ijtihadin fahimtar nassi. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman don a yi koyi da shi. Imamu Maliki ya ce to tunda haka ne, dole in limamin kana ada'i, ba da sallah, kai ma bayarwa kake, in yana ranko kai ranko kake yi. Ba za ka bi wanda an masbuki ba, ba za mai nafila ba zai bi mai farilla ba. Mi a hujja Imamu na Malik rahimahullahu alaihi, rahmatullahi alaihi? Ya ce wanga hadisi. Su kuma saura suka ce a'a, ta ai wanga hadisi inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ai ana nihin ayi koyi da shi ga sifofin sallah. Ba ka tashi sai ya tashi, ba ka kabbara sai ya yi, ba ka sallama sai ya sallame, ai shi aka nihi. Amma don kai kana sallar farilla, shi yana, kai kana sallar ranko, shi yana sallar ada'i, ai niyya ce kawai a bambanci. Innamal a'malu bin niyyati. Ai niyyar ka ita ta mai da kai sallar liman daban, taka daban. Kaji sauran su a masu abin da suka ce. Kun ga sabanin wurin fahimtar hadisin ne. Imamu Maliki, Allah shi kanshi, ya tsaya bisa ga shi dai abin da ya fahimta kuma ya ba da fatawa da shi, almajiran shi suka rubuta, wannan kenan. Su kuma waɗancan suka kakkawo masu rinjayewa, sai su zo su auna su ce to tsakanin fassarar wane da fassarar wane, wace ta zama rinjayayya?
To su ne ka irin wannan aiki, sai su zo su ce wa rajihu abinda ya hirin jaye kaza saboda kaza da kaza da kaza. To kai mai biya, abinda duk bi na ijtihadin yayi, ran da ka samu abinda ya hirin jaye gwargwado, ka ce to na bi kaza, kuma ba wanda zai maka inkari. To haka irin waɗannan suke. Don haka akwai bambanci tsakanin ƙungiyoyi na addini watan da kuma ƙungiyanci a cikin addini. Ita ƙungiya abu ne na walta minkum umma, wata al'umma ta zamo daga cikin ku, su yi horo da alkhairi, su yi hani daga munkar. Wata umma a samu wasu, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wannan shine a samu wata jama'a, abinda kai ɗaya sai ka ce wani zo, wani ya zo, wancan ya zo, sai ku tattaru ku yi ma Allah aiki. Kai ɗaya ba ka iya yin wani abu sai ka samu waɗanda za su taimaka. Yanzu ko da tafsirin na a ce kai ɗaya ne za ka zo, ka zo ka yi komi da komi, ka yi shirye-shirye, ka zo ka ja baki, ka zo ka fassara, ka karanta tambayoyi musamman, abin ya yi yawa. To balle yanzu ma da aka ɗauka da kyamara, ita kan dole sai dai in zo ka kashe kyamara can sannan ka dawo, ba magana saitawa, ko kuma in ka gama jan baki in za ka saita ka tashi kuma ka saita kuma sannan ka dawo. Kaga kai ɗaya ba ka yin wannan ne, dole sai an samu mataimaka. Manzon rahama alaihi salatu wassalamu da zai hita zuwa Ɗa'ifa wajen isar da sako, sai da ya ce Zaidu rakkanni mu tafi. Kaga kuma rakiyar Zaidu ta yi amfani wajen fuskantar jihar da an kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da faffasa mashi jiki. Shi Zaidu shi ka karewa, yana shahe jini, shi ma bayan nashi jini aka taimaka ma juna. To don haka sai an fahimci bambanci, kada ka ɗauki wagga aya sai ka yi mata bugu ɗaya. Sannan kuma abin nasiha ga duk wani ɗan uwa mai yi ma addinin Allah aiki a ƙarƙashin wata ƙungiya ta addini, to kada ya ƙungiyanci, kada ya ce banda abin da ƙungiyar shi ta ce babu abin da daidai. A'a, sai dai ƙungiya guda adda ikon ka ce haka, watan Ahlus Sunna wal Jama'a, can asalin ƙungiya inda ba a rarraba, can asali wannan kan hanya tabbatatta bin hanyar sunna, Ahlus Sunna wal Jama'a. To amma wajen fahimce-fahimce ko kuma wajen yi ma addini aiki, wannan zai ɗauki ɓangare kaza zai yi, shi kuma wancan ya ɗauki ɓangare kaza. To babu abin da zai hana cewa in wancan zai aiki ni ma in zo in riƙa mashi. Ai an fahimta, wancan yana wani aiki wanda ni ba shi nika yi ba, to bari in je in riƙa mashi. Bai nuna in je ni riƙa mashi aiki ba ko na halarci wa'azin shi in zai faɗi abin da a daidai ya zama cewa to ni na saba ma tsarin ƙungiyata ko na a'a, babu. Shi yasa duk abin in ana son, ko da ba ma ga ƙungiyoyi ba, kaga ko ga ɗuruk da yawa na tasawuf, sa wasu sharuɗan da sai su zo su sa gindiya da ƙangi, to wannan kuma shi ma matsala ce. Sai ya zama cewa an sa wasu irin matsaloli, wani abin tsakani da Allah za a samu ba wai sharaɗi ba ne wanda Allah ya sharɗanta. An sani kamar ga tsare-tsare, kamar irin tsarin koyarwa da ilmantarwa, akan ga an zo an sa wasu sharuɗa don a inganta al'amari. To amma duk sharaɗin da za a sa sai a inganta ya zama bai saba ma nassi ba. In sharaɗi ya saba ma nassi, ko sharaɗi 100 ne, zubar da shi za a yi. To Allah ya mana muwafaka. Na'am.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Na'am. To bayan wannan sai subhanahu wa ta'ala ya ce wa iza massan nasa durrun, idan tsanani ya shaye mutane, da aurabbahum, za su yi ta kiran ubangijinsu, munibina ilaihi, suna komawa zuwa ga Allah, ai min du'a'i gairihi, nan ba su kiran wani Allah, sai su dawo ga Allah bit taubati, sai su tuba. Ko da kafirai na zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama haka suke, amma kafirai na yanzu sun bambanta, don su ko Allah wasu ba su sani ba, ba abin da za su mayar ga Allah. Thumma iza azaqahum minhu rahma, sannan idan ya ɗanɗana masu rahama daga gare shi, khalasan min tilka shidda, sai Allah ya kubutar da su daga wannan tsananin da suke ciki.
Ka shafa'il marali, kamar da rashin lahiya ce, sadda mutum bai da lahiya ya mai da al'amari ga Allah, wa nailil madari, ko kuma samun ruwa, to iza fariqun minhum bi rabbihim yushrikuna, sai kuma kaga wata jama'a daga cikin su suna shirka da Allah. Ai faja'ahumul ishraku bi rabbihim allazi afahum, ubangijin da ya ba su lafiya, wa rahimahum, yayi masu rahama. Maimakon su yi tsaye su gode ma Allah, sannan su gode ma wanda ya taimaka masu akan abin, to sai su aje Allah gaba ɗaya. Mutum ya ce, kai, ai ba don likitan nan ƙwararre ba ne da na wuce lahira. Ai ƙwararren likita bai hana a tafi lahira in lokaci ya yi. Shi likita taimaka maka zai yi, ya cire maka cuta, ya baka magani ka ji sauƙi, ya yi maka aiki. To sai ka gode ma Allahn da ya sa an kai aikin an ka ci nasara. Ka gode ma Allahn da ya yi muwafaƙa ka samu wannan likitan da ya san maganin. Ai abu muwafaƙa ne ko? Wani abu ma ka yi ta zuwa, ka ga wannan likita, ka ga wannan likita, sai ka yi muwafaƙa wata rana wani sai ya baka magani. An fahimta? Zan gwada misali irin ɗan abin nan da aka cewa cin ruwa wanda ka hitowa ga ƙawahu. Na yi ta biɗan magunguna daban-daban daban-daban. Wata rana Saudiya na je, wata saidaliya na je, wani midu ana bani wani magani dai bai yi ba. Lokacin da muka je in abin da Misira, ni ce masu likitan nan ga abin da wani bi yana yi mani kaikai yana damuna. Sai ce to bari in baka wani, ya rubuta ma wani magani, ni zo duk bai yi ba. Lokacin da muka je Indiya ni ce to ga abin da ka damuna, in ya tasa mana da kaikai bacci ma ba ni. Yayi mani tambayoyi, yayi mani tambayoyi, ce to ba maganin da zai bani, wani consultant ne a Indiya. Sai ce amma maganin da zai bani in bar zuba ma ƙafa ruwa. Sai wannan mai fassara tsakanina da shi sai ce to ai kuma musulmi ne suna arwalla. Sai ce oh lalle. To yanzu abin da za a yi, bari ka sai wani abu na wanda duk sadda kai arwalla ko wanka ka hura ƙafa sai ta bushe. Ni shi ɗaya nace babu magani, nace akwai maganin da an taɓa bani shi ni ji sauƙi, ya ce a kawo maganin. Da can ma an kai test ga wanda ya taɓa bani maganin, aka yi test da can Indiya, ya tura maganin, da ya diba sai ce ai asalin wannan hoda ba ƙwararren likita ne ya ba da ita ba, don haka in an kai ta sata akwai illar da za ta yi. To inda nika son in kai, duk bayan an gama, sai wata rana nan Yariman Bakura sai na ce mashi watan MD na wannan lokaci na asibitin, ga 'yan matsalar da ka damu na ci a muna da wani likita, bari in ya zo da Sokoto zan kirawo ka sai a haɗa ka da shi. Ran nan ina nan sai kawai ya turo ce gashi nan ya zo. Na je ni kuma ba shi dukkan wanga labari, ya ce a ai bari malam shi kenan. Sai ya rubuta wani magani, ya ce in ba a same shi nan ba a je Zaria ko ina a samo shi, shikenan. Daga wannan lokaci matsalar ta kawo. To kaga dacen Allah kenan. Kaga abin zaka ta a cimma dace. To da yawa al'amuran sai ka gode ma Allah, shi dace daban, amma ba shi addawar kawwa ba, ba wannan asibitin addawar kawwa ba. To a da mutum Jamus ya wuce, kuma a da mutum Indiyan. Akwai mutumin da an ka je da shi asibitin Indiyan wadda aka ji da ita, suka yi awo suka gaji, suka sa shi cikin abin nan kokuna da abubuwan da suka ɗaɗɗahe jikin mutum da shi da menene. Akwai sadda ma ya kwana 3 bai san inda yake ba. Suka yi bincike na kwakwaf, suka ce lahiya da yake ce a magana banza, ina lahiya ni? Shi da kan shi ce wallahi ba lahiya nake ba. Suka ce ba ka da ciwo? Ya ce a'a likitoci, wallahi yana da ciwo. Suka ce to mu da iyaka kenan, ga takardar sallama. Suka sallame shi. To kaga basu Allah bai bari sun ka gano ba. Wani al'amari kila sihiri ne, kaga ba za su iya gano sihiri ba sai in sihirin ya taɓa lahiyar jiki, su kalla su ga wani ɓangare na jikin ya samu illa. To haka dai al'amari yake, kuma komi Allah za a sawa. To ba ka cewa ba don likitan nan ba, ko kuma mota ce za ta yi daji, Allah ya ba direba sa'a, sai ka ce kai, ba don direban nan ya iya mota ba da mun halaka. So nawa ƙwararren direba ya faɗa rami? An fahimta? A'a, ƙwarewar dai ana da buƙatar ta. Don abin da an buƙatar ta, kada direban da in an ka tambayi direba in kana cikin tahiya taya ta fashe ya za ka yi, to in bai waɗi ba an ce ga a shiga motar shi. Alal aƙalli ya an ka koyar da shi nawa da zai yi na a samu sauƙin, tunda wani ai taka birki zai misali ko 150 take taka birki zai shi da, ko kuma wani abu ya, ko kuma sadda wani abu ya gitta wanda dabba ce ta gitta, Wanda dabban nan in ya taka birki zai kashe mutanen da a ciki. Kaga in bai kware ba sai ya taka birki saboda tunkiya ko saboda akuya ya kashe mutane. To inda shari'a akwai inda ma in mutum guda zai tsira, watan zai halaka, mutum 10 su tsira, kuma babu yadda za a yi sai an yi ɗaya, sai an yi ɗayan biyu. To ya shari'a ta ce? A kawar da ɗaya ɗin. A yan fahimta, shi ɗayan daɗa a kawar da shi don a tserar da 10. An fahimta? Me yasa aka ce mace wadda take ana tsoron ga wata in aka tana da jariri, in an ka batta da jaririn nan ana tsoron a yi biyu da uwar da, amma ana iya kashe jaririn ita uwar ta tsira. To kashe jaririn za a yi don ga a yi biyu maimakon a yi biyu. To duk musulunci yana da wannan tsare-tsare. Sai ka faɗi Allah, ka faɗi Allah ne ya yi tukuna, sannan wanda duk za ka gode ma ka gode ma. Amma abinda Allah bai yarda da shi ya zama cewa ka aje Allah ka ce ba don kaza ba, ba don wane ba. Kai dai ka aje Allah ka ce alhamdulillah. Shi kuma wanda ya ƙoƙarin nan to sai ka gode mashi ga ƙoƙarin da ya yi, amma baka aje Allah ba. Wa iza massan nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilayhi summa iza azaqahum minhu rahmatan iza fariqun minhum bi rabbihim yushrikuna. Sai ga su suna shirka da ubangijinsu. Yace wa fi isa da lafzin rabbi, cikin zaɓat lafazin rabbu, tawbihul lahum, akwai zargi gare su. Wal ayatu fil kuffari, asalin wagga aya kafirai an ka saukan ma da ita. Wali ba'alil mu'minina fi zalika hassun. Malamai ce, malai ya ce hatta sashen mu'minai suna da rabo a cikin haka, dan wasu gaskiya suna yi ma Allah butulci. Wani ma zai aje Allah, kai ba dan wani ba da na bani na lalace, ba dan wa ba don Allah ba, sannan da wane ya taimaka mani. Ba laifi ka faɗi wanda ya taimaka maka, ba laifi ka faɗi wanda ya kubutar da kai, ba laifi ka faɗi wanda ya tsamar da kai, amma duk wanda an jagora abin nan Allahu jalla jalaluhu. In bai so ba, ba zai ma kawo wannan wanda zaka nemi ya kubutar da kai ba. Sai Allah ya ce:
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Liyakfuru, don ɗai su kafirce, bima atainahum, da abin da mun ka ba su. Allamu ɗin nan lil aqiba, wannan lam da an ce liyakfuru don ƙarshen abu dai don su kafirce. Au ta'lilun, ko kuma lam ne na kawai illa lima dalla alaihi lamu, nan don abin da lamun din yayi nuni akai, ai afada alaihim, Allah ya zuba masu wannan ni'ima, liyakfuru, don su kafirce. Kaga wanga lam ya zama lamu ta'lili, kai au lamul amri, ko kuma lam na amri ne. Kaga lam ne amma ma'anoni ma'anoni ma'anoni. Ya zama littahdidi, tsoratarwa ne. Liyakfuru watan su kafirce, tsoratar da su ne, tahdidi. Ka kaulihi ta'ala eh maluma shi ito, to ku yi abin da kuka so. Umarni ne an ka ba su su yi. Eh, an uba ya ce maɗa, to in na sake aikin ka gakkaje. Ya ce mai gakkaje ne inda aike ka, tsoro ne ya bashi, tahdidi ne. To irin wannan kenan ana ce mashi lam na tahdidi. Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u, ku ji daɗi nan duniya, fa sawfa ta'lamun, amma fa da sannu za ku san wa bala tamattu'ikum, sakamakon daɗin da kun kaji. Duk wanda an ka ce daɗin duniya ɗai ya bani ya lalace. Kalli daɗin duniya fa, sai ana bisa ga karaga, ana bisa ga ɗaukaka, sai ajali ya zo. Ba daɗe ba an ga shugaban ma'aikata a fada shugaban ƙasa, Malam Abba Kyari, ko Allah ji kanshi, duba kujerar da yake a kai, amma sai gashi ya Allah ya karbe shi. To haka Allah yake, shugaban ƙasa bisa ga kujera Allah ya karbe shi, babban me sai Allah ya karbi mutum. To don haka kai mutum ba kowa ba ne. In dai an ka ce maka jin daɗin duniya shi kenan, to ka yi hasara. Kullum ina mamaki ga musulmi mai kalmar shahada, mai yi ma Allah sallah, mai azumi, mai zakka, amma saboda buƙatar duniya ya yadda ya yi tsayi, ya yadda ya yi shirka, ya yadda ya saki hanya, ya yadda ya bi bokaye, ya yadda ya bi masu duba.
Shi dai wani in za a samu kuɗi a haɗa shi da rahannai, ko da bai zai aje sallah guda. Don sanannen abu ne, babu yadda za ka yi ka mallaki rahani, to sai fa ka ba addini, sai ka ba wani abu na addini. Duk kuma masu son su mallaki rahannai don su samu biyan buƙata ta duniya, su gagara a duniya, ko su samu kuɗi a sato kuɗi a kawo masu, ko kuma kujerar mulki ce a murƙushe wani ko a yi mito, iyakar gaya kenan. To amma wai mutum ya yadda ya bar lahira ɗin, ya ji wanga daɗin na duniya mai ƙarewa. Shi yasa Allah ka cewa bal tu'thiruna al-hayatad dunya, kai bari ku dai kun zaɓi rayuwar duniya, to bari a gaya maku, wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ta yi alkhairi, ita ta yi wanzuwa. Ita daɗin duniya barin ta za ka yi, barin daɗin za ka yi ko ya bakka. Shi yasa mai waƙa cewa anta ni'mal mata, anti ni'mal mata'u, ko kuma anta ni'mal mata'u law kunta tabqa, gaira Allah baqa alil insani. Anta khilwun min al uyubi wa mimma yakrahu nasu gaira annaka fani. Matar da duk duniya ba wanda ya so kamar ita, sai da ya same ta aka kawo mashi ita a gidan shi, gashi zanna cikin ɗaki guda da ita. Ita tana son shi, shi yana son ta. Ke mi za ki ce daɗa game da wannan lokaci da mun ka kai? Ta ce lalle kai ma dalli da jin daɗi da kai, jin daɗin zama da kai, anta ni'mal mata'u law kunta tabqa, inda kana wanzuwa. Gaira Allah baqa alil insani, illa guda babu wanzuwa ga ɗan adam. Kai ba ka da wani aibi, sabbenin babu wani aibi, kuma babu wani abu da za a sifanta wanda nika gani na illa gare ka. Illa guda dai annaka fani, karewa za ka yi ko ni in kare. Duk gidan da ka gina gidan marigayi ne wata rana, motar ka ta marigayi ce wata rana. Akwai wanda za a tafi makabartar ga wasu da ana son su tafi su samu mota ba. Gaban ɗan shi sai wani ƙanan shi ce a ɗauko mabuɗin motar marigayi, yanzu ya zama marigayi, jiya fa yana bisa motar, kuma mota ce ta ji da gani, a ɗauko mabuɗin motar marigayi ƙanan shi. Sai wani ɗa ya ce a'a, wani ɗa a kai ko an ce, ya ce a gasa bubbuge mana mota. Shi ashe idanun na nan ga motar, shi tun yanzu ga a bubbuge musu mota, idanun na nan shi ga mota, abin da ya kaso kenan. Shi kanan inda ya fuskanta daban, shi ɗan inda ya fuskanta daban. Marigayi, motar marigayi. To da gida da mi, in mulki ne, in menene, barin shi za ka yi. To ina mamaki kuma wagga duniya mai karewa, jin daɗi mai yankewa, wai a ce ka bar jin daɗin lahira, ka bar hurul in, ka ce wai ka zaɓi wagga duniya, ka zaɓi wanga jin daɗi na duniya. Iyaka hasara ke da wa ma asarar duniya ala dini kargobin. Duk wanda ya zaɓi duniya akan lahira an yi mashi kamunga. Don haka yan uwa mu ji tsoron Allah, mu sama kanmu birki da takunkumi. In dai ba a samun mukami sai an yi ma Allah shirka, sai an je ga bokaye da masu duba an yi turbiɗe-turbiɗe da kahe-kahe, to mukamin nan ya zanna inda yake kenan. Bari ka zanna kwanukan da sun ka rage ka cika abinka. Allah saka mu wani ɗan siyasa da alkhairi wanda ya hito takara, aka ce bari a kai shi ga malami, ashe ba malam ba ne aka kai shi. Ya ce to shikenan a samo mana duk yan hamayya ga kujerar da sauransu, za a sa nage, za a turbiɗe nage, za a turbiɗe nage, a tura wasu layu cikin naggen a turbiɗe. Ya yi mamaki malamin na abin da ya ce mishi. Ya tafi wani wuri, wannan shi kuma ya ce mashi, eh to akwai abubuwan da muke so ranka ya daɗe, kabari can makabarta za a ɗan ɗebo. Ya ce sai an jima. Ya je ga wani ya ce mashi to akwai wasu layu da za mu yi adadin sunan Allah 100 ba ɗai, sai a je a samu gidan tururuwa sai a turbiɗe su ciki. Ya ji kuma Shehu Usmanu ya ji an ce Shehu Usmanu cikin Nurul Albabi ya ce waɗannan duk abubuwan shirka ne. Kai mutum guda dai ya tai gare shi ya ce to za mu ci gaba da addu'a Allah sa a dace. To ƙarshe ce har ka gade ba ta yi, bari mutum ya shafa ma kanshi lafiya.
Wallahi ya janye, ya ce kai ba ta yi, bari ya bari. Mutum huɗu ya zaɓa, guda ɗaya aza shi ga hanyar Allah. Kuma su masu 'yan shan miya na gehe sai suka ce, "Alhaji, ranka ya daɗe, ka samu dai kujerar." Wannan duk tuba aka yi. Wani ma ya ce mashi ai umra guda duk ta shahe waɗannan abubuwa. Wani an kai umra guda duk ta shahe. To wani ma ba mulkin ba ne, aure ne kawai, dalilin aure. In tunda an kasa shi to sai dai ya zama kafiri an ne, amma ba zai yadda ba. Aure ne kawai. Wani kujera wagga wadda za a bari kai, har kujera addini, har kujera addini. Wallahi akwai inda an ka samu watan kujera addini ce aka yi riganganton samu. Shi wani an ka je an ka yi jaraba ta limanci ce, shi wannan ya je ya ci aka naɗa shi, shi wannan ya ce to sai ko ya ga wanda za a yi sallar. Ku diba jama'a wurin addini. Wanga ya ce to ya ba da sallar mu gani, ya yi mashi sihiri. Ta ina lahiya har wurin addini ana sihiri? To Allah ya ce liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fa sawfa ta'lamun. To ku ji daɗi nan duniya, da sannu za ku sani, za ku san musibar jin daɗin ku, sakamakon jin daɗin ku. Waltafata an ghaiba, nan an iltifati an ghaiba don mubalaga, don an ce liyakfuru bima atainahum, ba a ce fa sawfa ya'lamuna ba, sai an ka ce fa sawfa ta'lamuna. Na'am.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Am anzalna alaihim sultana, ko ko wai mun saukan musu da wata hujja, wa kitaban, da wani littafi, ilrabun ila ma huwa abadu. Wannan ilrabi ne zuwa ga abin da ya yi nisa. Fa huwa yatakallamu, shine ka magana, wai takallama dilala, shine ka magana akan kafa dalili bima kanu bihi yushrikuna, da abin da sun ka zamo suna shirka da shi. Tambaya Allah ka yi, ai bi ishrakihim wa sihhatihi aw bil amri allazi yushrikuna bihi wa uluhiyyatihi, al'amarin da suke umurnin da da shi suke shirka da zama Allahn Allantuwa abin da suke shirka da shi. Wannan takallamu majazin ne an dilala, cewa fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikuna, aw yuqaddaru mudafun, ko kuma ana kaddarta wani mudafi nan, ai za suldanin, wato ai wani abu mai iko, au malikan ma'ahu watan wani sarki wanda yana tare da dalili. To Allah ya ce fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikuna, yana magana da abin da sun ka zamo suna shirka tare da shi. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Wa iza azaqna nasa rahmatan, idan mun ka ɗanɗana ma mutane rahama, ni'ima, kamar lahiya da rilwanta arziki, yuridu bin nasi, amma abin da Allah ka nihi da mutane nan ba a zo sashi ba duka ba. Liqaulihi fi surati Hudin illa allazina sabaru, ya toge wasu waɗanda wannan ba ɗabi'ar su ba ne. To in mun ka ɗanɗana wa mutane rahama, farihu biha, sai su yi farin ciki da ita, amma ba farin cikin godiya Allah ba, farin cikin takama. Shi Allah abai so farin ciki na takama, amma in dan farin ciki na godiya Allah, wannan babu komi. Wa in tusibhum sayyi'atu, amma in wani mugun abu ya same su, kuma bima qaddamat aydihim, duk sanda mugun abu ya samu mutane da abin da hannuwansu ta gabatar ne, shu'umi ne na saba da suka yi. Yanzu yau duniya wani irin ma'asi abba a yi ma Allah, wani irin hito na hito ne abba a yi ma Allah ba, wani irin cin zarafi ne da cin kaca wanda ba a yi ma ayoyin Allah ba. Duk walakancin da aka yi ma Allah an yi mashi a wannan duniya. Duk cin zarafi da aka yi duniya ga yau an yi ma Allah cin zarafi. To shi ko Allah sai ya zo da jarabawa, tabbuwa ilimin masu ilimi, tabbuwa sanin masu sani, ta firgita duniya, ta tada hankalin duniya, ta nakasa tattalin arzikin duniya. Allah shine alwahidul qahhar. Amma ba mu dibi cewa to wai ba mu yi ma Allah laihi ba da wannan abin nan, wannan jarabawa da an ka kawo mana. A ba mu dibi haka ne, wai anya ba mu yi laihi ba, hatta da jarabawa hana mu umra da Makka, wai anya ba mu yi laihi ba.
Ba mu ne mun ka mai da babu wa'astuwa a umran ma, mun ka mai da har an kai ma zuwa umra aka yi a saba ma Allah. Akwai shirkar da ma can aka zuwa za a je a yi ta. A ce wani mugun abu ne, amma sai an je Makka an yi luwaɗi ko an yi maɗugo a Makka, da ana yi. Wani mugun aiki sai haramin Allah za a ce a je a yi shi. To sannan ɓanna ko jahiliya su Abu Jahali da Abu Lahabi, in mutum ya zubar da kuɗi 100,000 zai dawo baɗi ya isko su an aje mashi. Aje ana yanka aljihu, ana cin amana, ana mi, kaga duk an yi laifuffuka. To in ka kalla an daɗe ana yi ma Allah laifuka, haƙoƙa Allah gaba ɗaya an ƙere ba ta cika duniya. Kuɗi da ruwa kenan ne. Caca da ita aka yin kuɗi, komi gashi nan ne. An zo an maida abinda a ƙasa an maida shi sama, abinda a sama an maida shi ƙasa. Mashahurin ɗan ƙwallo ana tara malami 100 na addini ba su kai kamar shi ba. Abinda aka kashewa ga ƙwallo ba a kashe ma addini ɗaya daga goman shi. Abinda aka kashe ma ƙwallo. Wasanni kadai su ne an ka fuskanta, kuma wasu wasannin da yi ma Allah hito na hito, a kwashi 'yan mata baligai ɗiyan mutane a kai su wani wuri su yi guje-guje kuma tsirara. Wasannin gargajiya a je a yi tsiraici, a yi ma Allah hito na hito. Sannan ga zalunci nan ya yi yawa cikinmu, ga ta'addanci, ga zubar da jini, ga tsahi iri-iri. To kaga an yi ma Allah laihi a cikin duniyar. To Allah ya ce sai su yi farin ciki, farin ciki na takama, amma in mugun abu ya same su, bima qaddamat aydihim wa in tusibahum sayyi'a, in mugun abu ta same su saboda abin da damar su ta aikata na shu'umcin sabon su, izahum yaqnadun, sai ga su suna yanke ƙauna daga rahama Allah. Sabanin muminai waɗanda su gode ma Allah suka yi fissar ra'i wa ra'i, cikin farin ciki da cikin tsanani. Shi mumini zai mai da al'amari ga Allah, zai gode ma Allah, zai mai da al'amarin shi ga Allah. Kuma mumini yana da aƙida duk wani tsanani da wata jarabawa in ta zo za ta wuce, Allah zai kawar da ita. Don haka wannan jarabawa da Allah ya jarabce mu da ita yanzu ta kawo mana matsala da cikas har ga al'amarin addinin mu, duniyar da addini ta zo ta taɓa. To da izinin Allah musibar corona za ta wuce, kuma za ta zama suna, za ta zama tarihi. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da alhairi kuma ya amfanar da mu da dukkanin ababen da malamai suka faɗakar da mu a wannan rana ɗin mai tarin albarka. Kamar kullum akwai wato saƙonni da aka aiko daga al'umma daban-daban. Kwamitin kula da yaɗa tafsiri na Malam Ahmad bin Umar Kanoma da ake gabatarwa a masallacin Umar bin Khattab cewa ana iya wato sauraron tafsirin kowace rana kai tsaye ta Facebook na Garba Muhammad FCET tun daga ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30 na yamma na kowace rana insha Allah. Haka ma mai girma tsohon kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na wannan jiha, Alhaji Muhammadu Bello Ɗan Kandi Gamji, ya aiko da Alkur'ani guda 10 yana neman addu'a. Iyalan gidan marigayi Alhaji Umaru 77 sun aiko da Alkur'ani mai girma guda biyar suna neman addu'a Allah ya albarkaci zuri'arsu kuma ya gafarta wa mahaifinsu.
Na'am.
Kwamitin masallacin Umar bin Khattab na miƙa cikakkiyar godiyarsu ga kwamitoci kuma wato kwamitoci kamar haka. Dr. Dauda Lawal Dare Foundation da ke kawo kayan wato kayan buɗe baki na mutum 100 kowace safiya ta lillahi. Haka ma kwamitin masallacin ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu ko kuma da ayyukan gayya ta jiha da ke kawo lemu kowace rana. Haka kuma kwamitin yana miƙa godiyarsa ga 'yan uwa musulmi da ke ba da wato da ke ba su gudunmuwa daban-daban ta kowace irin hali. Haka da ƙarshe kwamitin yana kira ga al'umma da su ƙara ba da gudunmuwa ta wannan kwamiti don ɗorewar ayyukansa na alkhairi. Wani bawan Allah ya kawo sadaka butoci na arwalla. Wani bawan Allah ya ba da Alkur'ani ta hannun ciyaman don a ba ɗaliban ilimi. Malam, sai a haɗa a yi addu'a.
To muna roƙo ga Allah ya saka masu da mafificin alkhairi, wayanda kuma suka nemi addu'o'i da buƙatocinmu da nasu, Allah ka biya mana. Akwai wani bawan Allah wanda ya ce bashi ya dama, Allah ka biya mashi, da kuma wani bawan Allah da ya samu jarabawa, Allah ka kuranye mashi ya kawo mana sauƙi. Fa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka ya hayyu.
Ya qayyumu bi rahmatika nastaghithu, nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allah ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu, ka yahe mana kurakuran mu, waɗannan musibobi da jarabawa da muke ciki Allah ka kuranye mana, ka ba mu aminci da zaman lafiya a wannan jiha tamu da ƙasar mu, ka taimaki musulunci da musulmi baki ɗaya, ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka. Marasa lafiya na gidaddaji da asibitota Allah ka ba su lafiya, ciki akwai Mustapha Salisu, Allah ka ba shi lafiya da sauran marasa lafiyar mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin ya rabbal alamin. Da haka ne muka kawo ƙarshen tafsirin na wannan rana, sai gobe inda za ku ji mu da ci gaban tafsirin insha Allahu.